Ila siratin mustaqim. Kaga inna Ibrahima kana ummatan. Umma a wannan aya ba yana nufin al'umma ba, don Annabi Ibrahim ai shi kadai ne. Kaga ba za a ce inna Ibrahima kana jama'atan ba. A'a, umma anan yana da ma'ana. Menene ma'anarsa? Inna Ibrahima kana ummatan ay kana imaman qudwan linnas. Yani imaman, wato shugaba ne, jagora. To sa'an nan a wannan aya din da muka karanta, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, inna hadhihi dinakum dinan wahidan wa ana rabbukum fa'budun. Jama'a, mun gane ko? Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Sai Allah ya ce wa taqatta'u amrahum bainahum.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa taqatta'u, sai suka yayyanke amrahum, al'amarin nan nasu na addininsu, bainahum, a tsakaninsu, ai tafarraqu, suka zame wato firka firka, suka rarrabe addininsu, suka yi guntul guntul da wannan addini din, suka zame firkatan ba'da firka, wana firka firka, wato kungiyoyi kungiyoyi, suka daddasa wannan addinin nasu, sai suka zame wato kowaye daga cikinsu baya wato tunani akan wani akan ci gabar addinin jumlatan, inna ma yana tunani ne kawai akan ci gabar manufarsu na wannan yanki da suke da yake ciki. Jama'a, muna ganewa? Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kuma ko da a yau ka duba a ƙungiyoyin duniya, haka ne ko? Za ka ga kowace ƙungiya tana buƙatar ita ƙungiyar ta ci gaba, kuma ci gaban nan nata, ko da fa ci gabanta ba zai yiwu ba sai an dakule wata ƙungiya, to sun yarda wata ƙungiyar a dakule ta domin su su ci gaba. Jama'a, mun gane wannan? To wannan shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa taqatta'u amrahum bainahum, sai suka yayyanke al'amarin a tsakaninsu. Kullum ilaina raji'un. Allah ya ce kowace dai daga ciki, da wanda aka yanke da waɗanda suka yanke, dukkaninsu ilaina raji'una, gare mu za su dawo, a za mu saka wa kowa da irin aiki da ya aikata. Idan kai mai kyau, za ka ga mai kyau. Faman ya'mal min salihan, faman ya'mal, wanda ya aikata, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min su'in muhdara wa ma min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Saboda haka duk wani irin aiki da ka aikata a lahira, Ubangiji yana nan a madakata yana jiranka. Inna rabbaka labir mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. Saboda haka Allah ta'ala ya ce faman ya'mal minas salihati, wanda a cikin ayyukansa ya aikata ayyuka nagari, wa huwa mu'minun, yana mai cikakken imani, fala kufrana li sa'ihi, babu wani jayayya ba musu akan wannan aiki da ya aikata. Wa inna lahu katibuna, lallai mu a gare sa masu rubutu ne, za mu rubuta mu yi documenting mu ajiye. Akwai ranar da za a karanta wannan littafi. Allah ya sa mu gama mai kyau a cikin littattafanmu. Hatta wa haramun.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج وماجوج وهم من كل هدب ينسلون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa haramun ala qaryati, hananne ne akan kowace gari, akan kowace alkarya, akan kowace birni, ahlaknaha, wanda muka halaka ta, annahum la yarji'una, cewa wai ba za su dawo ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haramun, haramun ne ala qaryatin, akan kowace alkarya, ahlaknaha, wanda muka halaka ta. Idan muka riga da muka rubuta wa alkarya, wannan alkarya din halakakkiya ce, mun za mu halaka ta, za mu barar da wannan alkarya din, annahum, lallai su wannan alkarya, la yarji'una, wato ba za su taɓa dawowa. Wasu malamai suka ce la'in nan za'ida ce, wato sila ce ta timmul ma'ana bi ghairiha. Wannan shine magana mafi inganci. A ce za'ida, babu za'ida a cikin Alkur'ani, amma akwai za'ida a harshen Larabci. Jama'a, muna ganewa? To sai dalla da bi ga Alkur'ani mai girma, sai ka ce la silatun tatimmul ma'ana bi ghairiha. La ɗin nan ka ce harfu sila ce. Ma'anar harfin sila ita conjunction ne, wato conjunction. Conjunction kuma shi kalma ne da yake linkin tsakanin suna da suna, ko suna da aiki, ko aiki da aiki, ko suna da suna. Ina fatar mun gane. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala suka ce yana nufi a wannan aya din annahum yarji'una, tabbas ne lallai za su dawo zuwa gare mu, kuma za mu musu sakamako da irin abin da suka aikata. Kaga wannan sai ya dace da ayar baya. Idan muka ɗauki la'in sila ce ta timul ma'ana bi ghairi. Allah ya fahimtar da mu. Allah ya ce hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj, har lokacin da sai gashi an buɗe, futihat, an buɗe ya'juju da ma'juj. Ya'juju da ma'juj wasu halittu ne waɗanda suke cikin 'ya'yan Adam. Jama'a, mun gane ko? A hadisin Bukhari a rahimahullahu ta'ala, wadda Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, hadisin yana cikin as-sahiha, yana kuma cikin littattafai masu yawar gaske, kaman as-sunna na Ibnu Abi Asim da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a gobe alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa wa Annabi Adam alaihi salam, ka je ka damki rabo na 'yan wuta a cikin zuriyarka, ka je ka damki rabo na 'yan wuta a cikin zuriyarka, ma'ana ka je ka fitar da rabon wuta a cikin zuriyarka. Sai Annabi Adam alaihi salam sai ya ce, ya Rab, fi kulli alfin kam, a kowane mutum 1000, mutum nawa ne 'yan wuta a cikinsu? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, fi kulli alfin tis'ata mi'a wa tis'atan wa tis'in, a kowane 1000 to mutum 999 duka 'yan wuta ne, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Allah ya sare mu. To a wannan lokaci sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, da Annabi ya karanta musu wannan hadisi, hankalinsu ya tashi, kamar yadda kuma yanzu na tabbatar hankalinku ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, lallai ku sani daga cikin 'yan Adam ɗin akwai Ya'ajuju da Ma'ajuj. Ya'ajuju da Ma'ajuj da su ne za a ringa cike wannan nomba ɗin, ana ɗiban 'yan wuta daga cikinsu ana kaiwa. Kaga kenan a sai Ya'juju da Ma'ajuj suna daga cikin 'yan Adam, Ya'juju da Ma'ajuj kuma suna daga cikin waɗanda za su shiga wuta. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za Hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj, har sai an buɗe Ya'juj da Ma'juj. Wa hum min kulli hadabin, su ko ga dukkan wasu gurare masu tudu. Hadab shine makanun murtafi' min al-ard, guri da yake tudu, rabiya kenan, guri mai tudu a bayan ƙasa. To zaka gansu wa hum min kulli hadabin, zaka gansu a kowane wato tudu da gangare, yansiluna, suna wato suna gaggawa. Yansiluna yani yasra'un, suna gaggawa sosai. Tafiyar da mutum zai yi a cikin kwana 1000, to Yajuju zai iya yi a kasa da kwanaki 10. Jama'a, muna ganewa? Halitta ne da Ubangiji ya yi su da sananin sauri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waqtarabal wa'dul haqq.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waqtarabal wa'dul haqq, lallai alkawari ta gaskiya ta kusa. Waqtaraba ay iqtaraba wa qaruba. Jama'a, muna ganewa? Iqtaraba da aka ce domin a ƙarfafa zancen ne, domin malaman Larabci suka ce dukkan lokacin da aka samu ziyadatul lafz, to ziyadatun ne fil ma'ana. Ziyada akan lafazi ziyada ce a cikin ma'ana. Kenan karubal wa'dul haqq, alkawarin nan na gaskiya ya kusa. Menene alkawari na gaskiya? Shine tashin alkiyama. To ka duba wannan, tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yake shelata masa sallallahu alaihi wasallam cewa alkiyama fa ta kusa, don haka ku kinsa. Alkiyama ta kusa, don haka ku shirya. Jama'a, muna ganewa? To ita alkiyaman nan kuwa, alkiyamar kowa daban take da na kowa. Don haka idan ka mutu, ka gane alkiyaman ka ta tsaya. Man matat faqad qamat qiyamatu. To mutuwarka, domin ita mutuwarka ita ce take dase, take yanke duk wani alakarka da aiki, kuma take kai ka, take haɗa alakarka da sakamakonka. Jama'a, mun gane? Don haka kenan ka yi tanadi, ka yi tattali, ista'id lillazi la budda min. Ka yi tattalin ga wannan abun da ka san babu makawa, hanya ce tilo ɗoɗar wanda dole sai ni da kai mun bi wannan hanya ɗin. Mecece hanyar? Hanyar zuwa lahira ita ce mutuwa. Don haka ka yi tanadi ga mutuwa, ka yi tanadi don ka same ta a gobe alkiyama. Annabi Dauda alaihi salam, wadda muka karanta kissarsa, baban Annabi Suleiman, lokaci da mutuwa ta zo za ta iske masa, mala'ika ya bullo ne a tsakiyar dandamalin gidansa. Annabi Dawud alaihi salam yana cikin gida sai ya hango inuwar mutum. Yana gani sai ya fito ya kalle shi, ya ga kuma mutum ne tsayayye wanda ko alamar tsoro babu a fuskarsa. Sai ya ce, "Man ant, waye kai?" Sai ya ce masa, "Ana man la yahabul muluk wala yamna'uhul qusur wala yaqbalu rishwa." Yace ni ne Wanda baya tsoron sarakuna, duk sarakunan duniya durkufa, wato rinsinawa suke yi a gabana yayin da na zo aikina. Sa'annar ni ne kuma wadda katangu da benaye ba sa mini shamaki da in ɗauki mai gida. Ni ne kuma ma'aikaci ɗaya ɗoɗar wadda baya taɓa karɓar rishuwa. Idan ya zo aikinsa, aikinsa kaɗai yake yi, baya karɓar rishuwa akan aikinsa. Annabi Dawud alaihi salam da ya ji waɗannan maganganun masu ƙarfi sai ya ce fa'anta idan fa'idan anta malakul maut. Kenan kai ne mala'ikar mutuwa inda kai ne kake da wannan sifofi. Sai ce na. Ya ce tabbas lallai ni ne malakul maut. Annabi Dawud alaihi salam ya ce ataitani walam asta'id ba'd. Ka zo mini ban shirya wa mutuwa ba, bari ga da na shirya ba. Mala'ikar mutuwa ya ce masa aina qaribuka fulan. Wane dangin kan nan a ina yake ne? Annabi Dawud ya ce mat, ya mutu. Aina jaruka fulan, ina wane makwabcinka? Mat, ya ce ya mutu. Ina wane? Ya ce ya mutu. Ina wane? Ya mutu. Duk tambaya da ya yi masa kewaye da annabi Dawud alaihi salam, an tambaye shi duk mutane da ya sani, ya ce duka sun mutu. Mala'ikar mutuwa ya ce masa alam takun laka ibratun ala haula fatasta'idda ya Dawud? Kenan a mutuwar waɗannan mutanen duka da suka kewaye ka bai zame maka abun wa'azi da zaka yi tattali ba ya kai Dawud? To tambaya, in kamar annabi Dawud ya ce shi bai shirya wa mutuwa ba, ni Hamza Sa'id da kai waye waye ne? Man nahan? Don haka ka yi guziri, kai ka san cewa tabbas ne watan wata rana yadda ka kai wane da ka kai wacce makabarta, watan wata rana wallahi kai za a kai. Tazawwat lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi wa tub amma janaita wa anta hayyun satandamu in rahalta bi ghairi zati. Dan haka lalle mu yi tanadi ga mutuwa, mutuwa tana zuwa, alkiyama tana zuwa. Allah ta'ala ya ce waqtarabal wa'dul haqq, lallai alkawarin nan na gaskiya ya kusata. Fa idha hiya shakhisatun absarul ladina kafaru, idan ta zo ita wannan alkiyama din, shakhisatun absarul ladina kafaru, za ta tafiyar da gannan waɗanda suke kafirai ne. A wannan lokaci wasu malamai suka ce shahisa yani idan dunan kafirai za su gwale sama, ba sa iya mayar da wannan ido saboda tsoro da suka tsorata. A wannan lokaci idan dunansu zai buɗu, ko kyattawa ba sa iya kyattawa, suna kallo yadda alkiyama ta zo ta musu kwaf ɗaya, ta zo ta ritsa su kawai. Kamar yadda hadisin Muslim ya bayyana mana, alkiyaman nan idan za ta tsaya, idan mala'ika Israfil ya busa ƙaho, yana busa ƙaho, a cikin umarnin da kahon zai fito da shi shine mutu, ku mutu gaba ɗaya. To a wannan lokaci din annabi ya ce wani yana tasan nononsa, wani yana aiki, wani yana kaza, wani yana kaza. Haka alkiyamar za ta zo, ta zo ta haka mutuwar kowa za ta zo ta ɗauke shi a inda yake ɗin a gujar zai mutu. Da haka watakila baka sani ba, yau ne, gobe ne, jibi ne, gata ne, ko kuma juma'a mai zuwa ne. Yau ka yi juma'ar ka kenan na ƙarshe da ba za ka kuma kara wata juma'ar ba a duniya. To ya alakar ka yake Da mahaliccinka Allah Tabaraka wa ta'ala, shin ka gyara ko har yanzu alakar babu daɗi tsakaninka da Ubangijinka? Ya alaka tsakaninka da bayin Ubangijinka da Ubangiji ya ce ku kyautata zama a tsakaninku? Ka gyara ko dai har yanzu kana jirar sai mutuwar ta same ka? Allah ya ce fa iza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru. Ya lait ya wailana, suna ce ya kaitonmu, ya halakar mu, kad kunna fi ghaflati, hakika mun kasance cikin rayuwa ta gafala, min haza, a cikin wannan wunin namu, bal kunna zalimina, a'a, bari dai mun zalunci kawukanmu ta hanyar da ba mu yi tanadi da za mu zo mu tadda wannan yinin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu wa ma ta'buduna min dunillah, lallai ku da abin da kuke bautatawa koma bayan Allah, hasabu jahannama, ku ne makamashin wuta na jahannama, antum laha wariduna, tabbas za ku shige ta, don warada yaridu yana zuwa da ma'anan dakhala yadkhulu, ma'ana antum laha wariduna ay antum laha dakhiluna, wato za ku shiga cikinta. Allah ka sare mu da shiga wuta. Sai Allah ya ce law kana haula'i alihatan.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير ولهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce law kana haula'i alihatan, da dai waɗannan ababe da mutan Makka da kuma kafiran duniya suka riƙa suke bautatawa, alihatan, da allola ne na gaske kamar yadda suke rayawa, ma waraduha, da ba su shige ta ba ita wutar jahannama. To mene Allah zai yi da ya kona ka bayan ka bautata masa? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Idan kuka yi shukura, kuka yi imani, me Allah zai yi da azabtar da ku? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce law kana haula'i alihatan, da dai waɗannan gumaka da aka riƙe a duniya ake bautata musu, alihatan, allola ne, ababen bauta ne kamar yadda suka raya, ma waraduha, to da ba su shiga wutar jahannama. Wa kullum, lallai dukkaninsu su masu bautar da waɗanda aka bautatawa, fiha khaliduna, a cikin wutar za su dawwama. Allah ya sare mu, ya kare mana imani. Za mu tsaya akan wannan aya, aya ta 100, insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi akan aya ta 101. Wala Allah idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai zame shine tafsirin ƙarshe a cikin sura insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsawaita mana rayuwa, ya ba mu lafiya da imani, ya tabbatar da mu a tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala za mu tsaya nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladar. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji ya gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tu.